Illar zinace-zinace wanda mutane suke ɗaukan shi kamar it's normal, abu ne normal, wanda bayan an san cewa haramun ne, Allah ya haramta, abu ne mara amfani, mara kyau, amma duk da haka society mu yanzu suna yin shi, wanda a likitance, a addinance, abu ne wanda yana contributing wurin matsalolin da muke samu a rayuwa a yau. Akwai wani abu a jikin ɗan adam wanda ake kiran shi da stem cells. Shi wannan stem cells ɗin wani halitta ne, wani abu ne wanda shi ya fi nunawa a jikin mata mazinaciya, mace mazinaciya wanda ta taɓa yin zina, ko da a ce ta bari. Illan shi shine wannan stem cells ɗin, duk namiji, duk ɗan adam yana da wannan stem cells ɗin. A yayin da aka ce kina kwanciya da namiji wanda ba guda ɗaya ba, duk namijin da ya kwanta da ke zai sa miki wannan stem cells ɗin nashi. Duk wani namiji da ya kwanta da ke zai sa miki wannan stem cell ɗin nashi. To wannan abu yana taruwa a jikinki. To illan da yake kawowa shine idan kika zo, a yayin da aka zo aka ce kin yi aure, kin zo kin haifi ɗa, to nan babban matsalan take, saboda wannan stem cells ɗin na mazaje da yawa da suka shiga cikin cells na jikinki zai zo ya haifar miki da cewa kin haifi ɗa, wannan sperms ɗin na maza da yawa za su zo su taru a system ɗin yaron da za ki haifa, wanda idan